Lillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Baba Tinubu.
Gaskiya ba mu yarda ba. A wannan ya faru da shugaban ƙasar mu Tinubu, wannan ba mu yarda da shi ba.
Baki he karewa nake, na rantse da Allah, baki wannan ya ce, wannan ya ce, 'ya'yan karnuka.
Ana wata ga wata, Tinubu ya yanke jiki ya faɗi a taro. Rayuwar barikin Murja a Lagos ya jawo cece-kuce. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine fa ana wata ga watan ne, domin kuwa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yanki jiki ya faɗi a taron da aka gudanar na ranar samun 'yancin dimokuraɗiyya a Najeriya. Lalle wannan faifan bidiyo dai ya zagaye shafukan sada zumunta a safiyar yau, inda aka ga shugaban ƙasar na cikin tafiya kawai sai yanke jiki ya faɗi a yayin da yake taka bene. Lalle wannan abu da ya faru ba ƙaramin koma baya zai jawo wa jam'iyyar APC ba baki ɗaya, domin kuwa irin wannan abu ne dai ake gudu, domin duk shugaban da bayi da lafiya to a doka bai dace ya mulki jama'a ba, domin ba a san me ka iya zuwa ya haifar ba. To masu sauraro, ga nan fayafayen bidiyoyin da yadda abun ya wakana da kuma ra'ayoyin mutane, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Lillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Baba Tinubu, Allah ya yi wa Baba Tinubu faɗuwa a wajen da zai hau steps ɗin shi. Allah ba Baba Tinubu lafiya.
Gaskiya ba mu yarda ba. A wannan ya faru da shugaban ƙasar mu Tinubu, wannan ba mu yarda da shi ba. Jami'an tsaron bayan shi, wannan ba ku aikin ku mai kyau. Fi sabilillahi, ku duba ku gani ba, ku bar shugaban kasa shi kare, kun sani tsofo ne ba, ƙarfin shi babu. Amma kun tafi da shi, ya tafi ya gaba, ya shi ya jago gaba kuma ya zo ya fari a ƙasa. Fi sabilillahi, ka duba ka gani ba. Fi sabilillahi, ja gaba ne ya jago gaba kuma ya fari a ƙasa, bakin shi ya fashe. To dan Allah, jami'an tsaro na bayan shi, dan Allah ku ringa riƙe shi. Kun sani tsofo ne wannan ba. To soko wannan ya kamata duk inda za ku tafi ku riƙe shi, baba ne kun sani ba, amma ya kamata ku bar shi a gaba ya ja gaba ne. Fi sabilillahi, ja gaba ne ba, ya ja gaba kuma ya fari a ƙasa ba. Fi sabilillahi.
Lillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Baba Tinubu, Allah ya yi wa Baba Tinubu faɗuwa a wajen da zai hau steps ɗin shi. Allah ba Baba Tinubu lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Baba Tinubu faɗuwa.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gaskiya muna miƙa jaje da faɗuwar shugaban ƙasa da yi akan mambari ne ko mota ce?
Mota ce da ake hawa. Wata mota ce da ake hawa, ake me ake yake daga hannun nan.
Ok, an na ta mambari ne ba.
Mambari ne.
To Allah ya kyauta. Ranar da kuma kaga abin da ɗan amarya shuka kenan. Ka gani. Yanzu wai wannan wai su ne za su shugabance mu. Ka duba mutumin da zai hau abu, mota ba zai hau, ka ga inda ya faɗi, wallahi na ta mambari ne ya faɗi. Wai mota zai faɗi. Saboda haka jam'iyyar matasa, in Allah ya yarda mu ƙara ɗaura ɗamara. Bi iznillahi akwai nasara. Kun gansu dai. Kun gansu dai ƙiri-ƙiri, mutum zai hau abu ya faɗo.
Amma haka shine shugaba.
A haka shine To Allah ya kiyaye.
Shine shugabanmu. Mu da abin da mu ce Allah ya kiyaye.
Eh, Allah ya kiyaye. A dage dantse ƙwarai da gaske.
Wallahi muna da hope.
Insha Allah ta'ala.
Akwai hope, akwai
Allah kuma Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye ga malam.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu rayuwar barikin da Murja ke gudanarwa a jihar Lagos ya jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta. Lalle Murja Ibrahim Kunya ta bar Kano ta tabbata, inda ta koma jihar Lagos, inda ta ce dama a nan ta tashi, kuma rayuwa ne ya kawo ta Kano, saboda ita ainihin ta 'yar Kano ce. To bayan da Hisba suka matsa wa mutumiyar, sai ta tashi ta koma Lagos, wanda wannan shine ƙwaƙƙwaran dalilin komawanta Lagos. To bayan zuwanta Lagos shine dai Murja aka ganta tana yawo titi titi tana bidiyoyi, wai ita content creator, inda take tare masu talle da masu biredi da masu abincin kan hanya suke yin comedy, wanda dai hakan bai dace ba. Musamman ma abin da bai dace ba shine irin yadda ta koma yin shiga yanda ka san 'ya'yan can, wanda bai dace ba kwata-kwata da 'ya musulma ta dinga irin wannan. To masu sauraro, Allah ya shirya. Ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku yadda abun ya wakana, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Part kenan, ba ruwanka da kowa da kowa. God, his name is Dampo. Dampo, you want cut my leg? Why? Maze, maze.
Na rantse ni ai ni duk wanda ya mun ba abin da ya dame ni. This is the my wife. I am lawyer. I am biggest lawyer. Why can't you shut the look me? Why? I am not a mad. I am yaga man. Wai to baki ke karewa nake, na rantse da Allah baki wannan ya ce, wannan ya ce ƴaƴan karnuka. Jiya jiya abincin ma in na ci, I don't know where he go. My abinci is wow, woo, woo. Allah ya kawo kuɗi. Oh boy, see this one. Hey God. See me, if I see the big car always I am be happy. That's why every day I come to bakin titi and look the fine fine car. See the damn for me, I don't look that one oh. Ah, where the car dey oh? Me, I no look opposite me. I look my front.
Domin samun sabbin update mining da airdrops faka-faka, kawai ku yi wa wannan namban magana ta WhatsApp 070 88 16 85 63, ko kuma ku shiga description na wannan bidiyo, za ku ga link mun sa muku, sai ku yi joining WhatsApp group ko kuma Telegram.
Excuse me, Joe.
Bye,
Oh boy, see me. Ke zan bara in ban bara ban bule. How much? How much? How much? Sorry. Ah, I know you. My friend, my friend. Longest time. Wow.
Because the other people, they want buy groundnut.
When Ah, yo, buy it not it's your own money for my own.
Why they
One, let me see it before I buy now. Why they disturb me? Why they disturb me? Eh, now? Why they disturb me? I will water come me ma I get my own car. Why they disturb me now?
Aja, no, you cannot. Aja, no understand.
Take it, give me one gwangwani, one gwangwani, give me.
3,000.
How much? How much?
3,000.
3,000 for wetin?
One gwangwani.
I said 3,000 for wetin? See the gwangwani too short.
Oh, this one one
Even my market don finish this gwangwani.
This one 3,000.
If na me, I sef I finish this all. Abeg, yeah, how much you? I get change.
Okay, oh,
Money dey today, oh. Me, I know say all this area dey rain on me because I no get good money.
I no go sell, oh. Give Cash, yeah.
Today I get money.
Cash.
Yeah.
No transfer.
Okay, okay. Money dey, money dey. Money dey. Ah, give me, give me, give me, give me, give me. Ah, Kai, I love you.
Which one? Small one or big one?
Allah ka raba mu da talauci. One day, one day I go give someone kyauta this car. Bani, bani, bani.
Which language be that one?
I give kyauta, kyauta na free.
Okay.
Give me, give me. Ah, Kwana biyu.
This one.
Saba yawo kango, munani na dine kwano, munani da bisi kango. Eh, nyasi mesiki, siki. Aye, mama siji, siji. Kasa kata mama kola kilala sini siyan. Aye, mama siji, siji. Eh, kasa dole fa ne a ganni. Ra'ayina ne fa TikTok in na burge da like aka sai ka fece.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni Murjanatu na yi alkawari zan gaya muku gaskiyar magana, musamman ma akan mu wasu celebrities ɗin wanda aka san su a cikin duniya. Majority abin da yake kashe mu ko kuma ake ji mun yi ɗin a gari, wallahi shaye-shaye ne, shaye-shayen codeine. Kowanne ya zauna yana shaye-shaye, don Allah bai gida ba bana ka yi shaye-shaye, ta ina za ka iya bidiyo? Maganar Allah fa, duk ɗan harkar nan ya san harka ce ta slow motion ko wani abu. Wallahi da yawancin mu, ni part on me ma a gefe, amma majority mu wallahi shaye-shayen codeine ne yake kashe mu. Ka ji sun yi an yi tsit, mutum yana sanyi abu amma ba zai iya ba, ga na rantse da Allah ya kuma talauta mutum ya cinye mai kuɗi. Su kuma manya-manyan wasu da ake ganin su Yahudawan Basamudawan masu manyan kuɗi, young men, su kuma babban abin da yake kashe su yawan zinace-zinace. Ai in kana zinace-zinace, dukiya ba za ta zauna ba. Za ka yi wa mutum asiri yana shaye-shaye, sai ga ana cewa sai na jefi mutum, sai na jefe shi kaza kaza ko wani abu. Yau akwai jifan da za ka yi wa mutum wanda ya wuce codeine da yake shaye-shayen da yake, ko kuma mutum yana zinace-zinace? Ai wallahi in ka ce za ka jefi ko kuma sai kuɗin ka sun ƙare akan sai ka jefi wanda yake shan wani abu ko kaza, billahi lazi ba ka da hankali. Ai ya gama jefe kanshi. Hajiya ta sha ta cake kullum ta Allah kana zaune sai dai ke ta kallo haka haka haka, kuma wani jifa za a yi maka bayan mummunan jifan da kai wa kanka, wanda babu bokan da ya isa ya iya maka wannan jifan mutum din da za ka yi layi, ko kuma mai kuɗi sai na ga bayan shi na ga kaza, tun da kun tabbatar cewa musamman wanda yake yin zina wajen rasu, sai ku ce za ku je wani jifa ne wanda ya wuce wannan. Akwai jifan da ya wuce in kana shaye-shaye ka rinka da kanka kake kashe kanka da kuma hajiya ta sawa ce.
To sallah da ya zo ni wanda ya ga zai jawo shi na akan wannan magana, Allah ya tsine ma in ka fasa jin haushi na, wanda kuma yake jin daɗi ne ma, I love you so much, ina son ka, wow, looking.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa fa Tinubu, shugaban Najeriya Baba Bola, ya yanke jiki ya faɗi a taro ana wata ga wata, domin kuwa rikici na shirin ɓarkewa a Najeriya. Sakamakon yau an tabbatar da cewa ba akwai matsala ga Tinubu, ko lafiya ko kuma ba lafiya ba. Za mu kawo muku ainihin cikakken rahoto idan mun ji mun samu bayanai. Kana kun ji cewa rayuwar barikin Murja a Lagos ya jawo cece-kuce ba kaɗan ba, domin kuwa irin wannan abu da Murja ke yi ya bar baya da ƙura, inda aka ga tana yin wasu shigan da ba su dace ba kwata-kwata a halin yanzu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku sha kallo lafiya, ko kuma mu ce ku huta lafiya.